Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Muna godiya sosai. Masu sauraron mu, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Hassana take roƙon Hamma Sagir, a yayin da ya amince mata da cewa ba ya son kukanta, za su zauna a garin da suke, ba za su tafi Abuja ba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wata ɗaya bayan haka suka yi kandi a makaranta. Ranar duk ƙawayensu na murna, amma su kuka suka dinga yi ganin ranar rabuwa na ta matsowa a gare su. Duk sun rame saboda kulafuci. Ya Abdulrahman tun yana wa Husaina dariya har ya dawo lallashinta, saboda ya ga ta ɗaga hankalinta da yawa. Inda ya zo haka za ta saka shi a gaba da kukanta. Takan ce masa, "Ya Abdulrahman, ni duk na ji ban son yin aure ma, ba don komai ba sai bana son na rabu da rabin raina. Gashi wannan abokin naka zai ƙara nisanta ni da ita." Sai ta kuma fashewa da kuka. Abdulrahman fuskarsa da jimami ya ce, "Aure ba fa rabuwa ne da dindindin ba. Yawan kukan nan da kike yana bani mamaki, kamar zaki auri wanda ba kya so tawan. Idan baki daina ba zan haɗa ki da momi wallahi. Kin ga yadda kika rame kuwa? Duk ƙashi ya fito miki a wuya. Haka kike so a kai min ke ƙashi da rai, babu wata kyakkyawar tsoka da hannu zai taɓa ya ji daɗi?" Da hawaye a fuskarta, amma sai da ta harare shi saboda jin abin da ya ce. Ya tuntsire da dariya yana kai hannu wuyanta ya ɗan taɓa ƙashin wuyan ya ce, "Da gaske fa, dan Allah dubi ƙashi ɓaro-ɓaro. Ki kwantar da hankalinki, kina tare da Hassanarki, babu mai raba ku. Yawan kuka da damuwar da kike yi shine yake saka ita ma ta shiga damuwar fa. Wallahi gara ke kin fita caɓawa ma. Za ki zauna gari ɗaya da danginki da iyayenki. Gani yayanki, zan zame miki miji a gare ki, zan nuna miki soyayya da za ta sa ki manta da Hassanar ma." Ya ƙarasa ya nemi mata gwalo, aiko ta kuma fasa kukan tana diddira ƙafafu. Cikin kuka ta ce, "Wallahi babu wani daɗi ko soyayya da za ta sa na manta da ita. Ya Abdulrahman, kana raina yawan soyayyar da nake mata ko? Ban sanya ranar rabuwar mu za ta kasance ba. Ina son ta wallahi, na rantse ya Abdulrahman ina tsananin ƙaunarta." Ganin kukan da take ya sa ya kamo kafaɗunta ya riƙe gam, cikin sanyin murya ya ce, "Tawan." Ta kalle shi, fuska duk ta fara kumbura saboda tsananin kuka. Ya lamshe ido ya buɗe ya ce, "Wasa nake miki, ai na san soyayya ta ta yi kaɗan ta mantar da ke rabin ranki. Ki yi haƙuri kin ji, na san kina tsananin santa, ni ma kuma zan ci gaba da taya ki santa. Ta ɗan faɗa gefen kafaɗarsa ta jingina da ƙirjinsa tana ajiyar zuciya. Bai yi niyyar rungume ta ba, amma haka ya sa hannunsa ya rungume ta a jikinsa yana jijjiga ta. Wata irin soyayya na ratsa jikinsa da tausayinta. A haka har bacci ya kwashe ta a jikinsa, saboda ba ta samun bacci da daddare sai yawan kuka. Sai da baccin ya yi nisa sannan ya zame ta a jikinsa ya kwantar da ita kan kujerar ɗakin nasu, ya gyara mata kwanciyar har da sa mata filo kujera a ƙirjinta, ya goge mata busassun hawayen fuskarta. Tausayinta yake ji sosai a ransa. Miƙewa ya fito daga ɗakin ya tarar da Umma a kicin tana girki, ga Hassana a zaune kan tabarma a tsakar gida tana yanka salat. Usman kuma a gefenta yana taɗa mata salat ɗin yana bata tana yankawa. Ya Abdulrahman ya tsuguna shi ma kusa da su ya sa hannu yana taya su gyara salat ɗin. Hassana ta ɗan kalle shi cikin ƙaramar murya ta ce, "Ya Abdulrahman, ta yi shiru kuwa, ta daina kukan?" Ya miƙa mata hannunsa da ya gyara yana faɗin, "Ta yi shiru da ƙyar, har ta yi bacci ma, shi yasa na fito." Ya juya ya kalli Usman ya ce, "Ni fa yadda kake burge ni autan Umma, ka yi aikin mata Yasin, ina jin dai gidana za ka tare ka dinga taya tawan aiki ko?" Usman ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Haka ma fa Hamma Sagir ɗin Adda Hassana ya ce wai za su tafi da ni gidansu. Kuma fa ummanmu ba za ta bari kowa ya ɗauke ni ba. Ko Hamma Aminu sai da ya so na koma gidansa, Umma ta ƙi yarda." Abdulrahman ya dariya ya ce, "Lalle autan Umma, gaskiya Umma tana son ka da yawa, shi yasa ba ta son rabuwa da kai." Usman ya ce, "Ni ma ai ina son Ummata. Ni fa ya Abdulrahman ko girma na idan zan yi aure ba zan tafi na bar Umma na ba, sai dai na tafi da ita gidana ko kuma na kawo matar nan gidan kawai." Hassana da Abdulrahman suka yi dariya, har Umma da ke kicin sai da maganar Usman ta sa ta dariya, har ma ta tofa albarkacin bakinta ta ce, "Allah sarki autana, shi yasa nake son ka, nima ba zan iya rabuwa da kai ba autana."
Hassana ta miƙe wanke salat ɗin, Usman kuma ya fara tattara gurin ya kwashe dattin. Abdulrahman kallonsa kawai yake, yana kallon yadda ya iya shara kamar mace. Umma da Abdulrahman na ta hirarsu, daman Umma ba ta ɗauki Abdulrahman siriki ba. Ɗa ta ɗauke shi, yadda take jin su Hamma Suleiman haka take jin sa shi ma. Har Umma ta gama girkin ta, Husaina na ta baccin ramuwa. Bata farka ba. A nan Abdulrahman ya ci abincin rana da Umma ta gama, sai azahar Hassana ta tashi Husaina don ta yi sallah. Da ƙyar ta iya tashi ta yi sallar. Abinci kuwa ƙin ci ta yi, sai da Hassana da Abdulrahman suka sa ta a gaba tukun. Da kansu suka dinga bata abincin a baki, idan Hassana ta bata sai Abdulrahman ma ya bata. Suna ta janta da wasa da tsokana a haka har ta saki jikinta, sai gashi ta ci mai yawa kuma cikin farin ciki. Umma na kallon su sai dai ta girgiza kai kawai, ita kanta tana ta tunanin rabuwar 'ya'yanta. Babu wanda ya fi ta sanin yadda suke matuƙar ƙaunar junansu. Idan ta tuna cewar ta kusa rabuwa da su, su tafi gidan aurensu, har ƙwalla take yi ita ma. Har Hamma ya Abdulrahman yana gidan lokacin Momi Aisha ta taso daga aiki, ta biyo gidan, a nan ta tarar da shi, ta kama baki da faɗin, "Yanzu Abdul, tun safe daman kana nan, shi yasa na ƙagu a yi auren nan ko za ka daina damun Umma da Zariya." Umma ta yi dariya ta ce, "Haba Aisha, shi da gidansu ki ce haka, ni da daɗi ma nake ji ya zo mu yi ta hirar mu wallahi." Momi Aisha ta kalli Husaina da Hassana ta ce, "Yaran nan menene ya ramar da ku haka? Ko duk tunanin rabuwa da gida ne?" Kamar jira Husaina take ta fara matso ƙwalla za ta yi kuka. Abdulrahman ya yi hanzarin cewa, "Shikenan Momi, za ki kuma jangalo ta wallahi. Da ƙyar fa muka samu ta yi shiru yanzu." Ya miƙe yana jan hannun Husaina ya ce, "Zo mu je waje tawan, zo mu je ki ji wata magana." Ya ja ta suka fice daga ɗakin. Ita kuma Hassana ta shiga ɗakin Umma ta kwanta a gadon Umma, ta jawo filo ta rungume. Ɗaukar wayarta ta ta shiga gallery tana kallon hotunan Sagir masu tsananin kyau kala-kala. Bata san menene dalilin fitowar hawaye a idanunta ba, kawai sai ji ta tana kuka. Ta runguma wayar a ƙirjinta tana hawaye. Ƙaunar Sagir na huda zuciyarta, tana zagayawa ko ina a jikinta. Can kuma Umma da Momi Aisha na hirarsu, Momi na cin abinci da Umma ta kawo mata take cewa Umma ita ma haka take kiranta don ta ɗauke ta tamkar mahaifiyarta. Ta ce, "Umma, akwai wadda ta yi wa Sadiya gyaran jiki lokacin bikinta da Aminu. To na yi magana da ita, gobe za ta fara yi wa yaran nan gyaran amare su ma. Ta iya aiki sosai. Mun gama magana da Nabila, za su dinga zuwa gidanta kullum ana yi musu a can. Saboda ni dai in dai a gidana ne Abdul saka mana ido zai yi wallahi. Ba zai bari komai ya tafi daidai ba. Sannan Umma, ban sa ki ki kashe kuɗin ki ki sai musu wani abu ba. Ni da Nabila duk mun gama siyan komai tun daga kan kayan kicin har sauran abubuwa. Suleiman kuma da Aminu sun ɗauki nauyin furnitures, jiya sun same ni mun gama magana." Umma ta yi wa Momi godiya mai yawa har da hawayenta, har sai da ta sa ita ma Momi ta yi hawayen. Cikin hawayenta ta ce, "Idan kina yi min godiya akan wani abu kunya nake ji Umma, ke da Baba kun zame min uwa da uba, kun min komi a rayuwa, duk wani abu da zan muku ba zan taɓa biyan ku ba." Umma ta share hawayenta ta ce, "Haka ne Aisha, Allah ya bar zumunci akan tafarki na gaskiya." Momi ta yi murmushi ta ce, "Amin ya Allah umman mu." Biki na ta matsowa yayin da amaren suke ramewa kamar allura, su kansu angwayen duk jikinsu ya yi sanyi kamar ba angwaye ba, ganin yadda amaren nasu suke ramewa kamar waɗanda za a kai su gidan maƙiyansu, musamman Hamma Sagir da a kwanakin kullum cikin tsananin faɗuwar gaba da zazzaɓi yake. Wataran yana zaune sai dai kawai ya ji yana hawaye bai san dalili ba. Amare na ta sintirin zuwa gidan Adda Nabila ana gyara su, in ka gansu ba lallai ka gane su ba saboda wani bala'in kyau da suka yi na musamman. Idan Hamma Sagir ya zo gurin Hassana ba shi da aiki sai kallonta, yakan ce, "Wallahi da ina da yadda zan yi na haɗiye ki saboda so da tuni na yi sweetie na." Ɗan zaro idanu tana murmushi ta ce, "Haɗiyewa kuma Hamma Sagir?" Ƙwalla ta cika idanunsa ya ce, "Son ki ne ya yi min yawa, kullum zuciyata ba ta da aiki sai tunaninki da begenki." Ta ɗan yi tagumi ta ce, "Wannan hawaye fa Hamma Sagir?" Ya sa hannu ya shafo su yana tsananin kallonta ya ce, "Na soyayya ne sweetie, sun daɗe suna zuba a idanuwana wallahi." Sai ta girgiza kai tana maida nata hawayen ta ce, "To Hamma Sagir, ka ce musu su daina zuba don Allah, su jira da zuwa lokacin da zan share maka su da hawaye na kaji."
Sati ɗaya ya rage saura bikin, duk wani shirye-shirye sun kammala, an buga katin ɗaurin auren an raba, su ma amaren sun rarraba wa ƙawayensu na makaranta tare da taimakon Zara da ƙawarsa Asma'u. Hamma Sagir da ya Abdulrahman ɗoki da murna har ya yi musu yawa. Ran da aka yi wa su Hassana sallama a Islamiyya sun sha kukan rabuwa da makaranta. Malam Huzaifa kuwa ko gun sallamar bai zo ba, a ofis ya zauna ya kifa kansa a kan tebur yana kukan rabuwa da masoyiyarsa Hassana. Har aka gama bai fito ba. Hassana da kanta ta neme shi bayan an tashi, ta same shi a ofis, durƙusa a gabansa kanta a sunkuye tana hawaye ta ce, "Malam, ka yafe min duk abin da na yi maka tsawon zamana a makarantar nan, don Allah kuma ka yi haƙuri da." Sai ta kasa ƙarasa ta fashe da kuka. Ya ɗago kansa ya share hawayen idanunsa ya ce, "Na yafe miki duniya har zuwa lahira, ni ma ki yafe min, sannan ki sa a zuciyarki cewa na haƙura ne kawai, amma har yanzu ban cire rai da samun ki ba, sai ran da na ji an shafa fatihar ɗaurin aurenki. Tashi ki je, na gode." Ya kuma kifa kansa akan tebur ɗin. Haka Hassana ta miƙe jiki a sanyaye ta fito daga ofis ɗin tana share hawayenta. Yadda suka tsara bikin, za su yi kamu ranar Alhamis, ranar Juma'a kuma za su yi walima, ran Asabar kuma za su yi dina, kamar yadda angwaye suke da buƙata, kuma Baba da Hamma Suleiman duk sun amince a yi. Dan shi kansa Hamma Suleiman yanzu lallaɓa ƙannan nasa yake. Ranar Lahadi kuma za a ɗaura aure, inda za a kai Husaina gidanta da Abdulrahman ya gina mata mai kyau da haɗuwa. Ita kuma Hassana bayan kwana 3 da ɗaura aure za su cala Abuja. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 1 na rana, Hassana zaune tana kwalliya saboda gidan Hamma Suleiman za su je za a yi musu ƙunshi. Wata maƙociyar Anti Sakina ce take yi, ta iya zana lalle sosai, ko matar aure ce, mijinta baya barinta zuwa ta yi wa mutane, sai dai mutum ya je gidanta ta yi masa. Shine Anti Sakina ta ce su zo a yi musu, tun ɗazu Zara take damun su da waya su yi su taho, don ita har ta riga su isa gidan Anti Sakina. Hassana ta waiwaya ta kalli Husaina da ke kwance ba ta da niyyar tashi ta ce, "Sisi na, ki shirya mu tafi mana, kin ga fa Zara ta dame ni da waya." Husaina ta ɗan ja ƙaramin tsaki ta ce, "Shi yasa fa na kashe tawa wayar dan ma kar ta dame ni, wallahi gaba ɗaya bana jin daɗin jikina, shi yasa bana son zuwa ƙunshin nan. Ga wata muguwar faɗuwar gaba da nake fama da ita. Zo ki ji yadda ƙirjina yake bugawa." Ta kamo hannun Hassana tana ƙoƙarin ɗorawa a ƙirjinta. Sosai Hassana ta ji yadda ƙirjin Husaina ke bugawa fat fat, sai ta dubi Husaina ta ce, "Kin yi addu'a kuwa yau?" Husaina ta jijjiga kai, idonta na sauya kala, ta ce, "Na yi." Sai Hassana ta ce, "Kar ki damu, wani zubin mutum yana jin irin wannan yanayin dama, bari na yi miki addu'a ni ma." Hannunta na kan ƙirjin Husaina ta dinga karanto mata addu'a iri-iri har Husaina ta fara jin ɗan dama-dama. Tilas da lallashi da komi Hassana ta saka sisinta a gaba, sai da ta shirya ita ma kamar kullum, shigar su iri ɗaya ne komai da komai. Suka ɗaura niƙabi a fuskar su ganin yadda fuskar su ke jan hankalin maza saboda kyawun da suka ƙara. Sun fito yi wa Umma sallama suka iske ɗakin da baƙi masu zuwa. Gidan har ya fara shiga yanayin biki. Ga baban gida zaune, Umma na bashi kuɗin ɗinki zai karɓo mata. Mutane na ganin su aka fara amare amare. Haushi ya kama Husaina, ita fa gaba ɗaya ji take kamar ma kar ta yi auren. Hassana ko murmushi ta suka gaida jama'ar gurin, sannan suka yi wa Umma sallama. Baban gida ya ce, "Ku tsaya ni mu tafi, hanyar ku zan yi nima fa. Na kai mashin ɗina gyara, mota zan hau." Hassana ta ce, "Ka karɓi na ya Safuwan mana." Ya miƙe yana cewa, "Ya Safuwan baba ya aike shi ne fa." Kuma mashin ɗin ya hau. Har sun juya sai Usman da ke zaune ya ce, "Adda, zan bi ku." Hassana ta tsira masa ido ta ce, "Ka zauna ka taya Umma aiki Usman, wannan tafiyar babu kai a cikinta." Bai yi musu ba ya ce, "To Adda, a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya." Har sun fita tsakar gida Hassana ta kuma dawowa ta kalli Umma sosai ta ce, "Umma, baki da saƙo?" Umma ta ce, "Saƙon me, Hassana?" Hassana ta ɗan ɗaga kai sama kamar mai tunani, sai kuma ta sauke kanta a fuskar Umma ta ce, "Na zaci zaki ba da saƙo gun Anti Sakina ne." Umma ta ce, "Ba ni da saƙo wallahi, ku tafi, Allah ya tsare." Hassana ta ce, "Amin umman mu, mun tafi." Umma ta kuma cewa, "A sauka lafiya." Suna fitowa waje kawai sai ganin Hamma Sagir suka yi. Hassana ta ɗaga niƙaf ɗinta tana murmushi ta ce, "Yanzu Hamma Sagir dawowa ka yi? Ɗazun nan fa ka zo ka tafi. Gashi dai ka koma gidan mama, amma baka gajiya da zarya ko?" Sai ya ɗan karya wuya yana ƙarewa fuskar ta kallo ya ce, "A haf, daman na san abin da zuciyata ta faɗa min gaskiya ne." Ta gyara tsayuwarta ta ce, "Me ta gaya maka?" Ya ɗan matso yana shafa kai ya ce, "Ta ce min ga suwitinka can tana shiryawa za ta fita unguwa. Shine na yi saurin tahowa na kai ki saboda kar wasu mazan su gane min ke." Babangida da Hassana suka yi dariya yayin da Husaina ta ja gefe can ta juya musu ƙeya.
Ba ta son ganin Sagir ko kaɗan, laifinsa ya ƙara yawa saboda zai ɗauke mata rabin ranta. Sai sannan Hamma Sagir ya lura da Babangida. Babangida ya gaishe shi yana sosa ƙeya, sannan ya juya yana kallon Hassana ya ce, "Sis, bari in tafi kawai, sai kun dawo." Hamma Sagir ya tambaye shi inda za shi, sai Babangida ya ce, "Za ni karɓo wa Umma ɗinki ne." Hamma Sagir ya ce, "Bari mu ajiye ka kai na ƙanina, sweetie, ku zo mu tafi mana." Hassana ta ɗan yi far da idanu ta ce, "Gidan Hamma Suleiman za ka kai mu, wai za a yi mana ƙunshi ne." Shi ma ya yi murmushi zai yi magana kawai suka ga Husaina ta yi gaba ta fara tafiya. Da sauri Hassana ta bi ta, ta riƙo hannunta, ta kalle ta ido cikin ido ta ce, "Ina neman alfarma, ki zo Hamma Sagir ya kai mu a motarsa idan har na isa da ke." Jikin Husaina ya yi matuƙar sanyi sosai, ba da niyyarta ba kawai Hassana ta ja hannunta ta kai ta har gaban motar. Ta buɗe ta saka Husaina a cikin, Babangida ma ya shiga bayan kusa da Husaina ya zauna. Hamma Sagir da Hassana suka shiga gaban motar. Sun fara tafiya, Husaina dai ta yi muƙus a baya. Fuska lulluɓe a cikin niƙab, idanunta ne kurum a waje. Hakanan ba ta jin daɗin jikinta, ko Babangida da yake mata magana banza ta yi masa, shi yasa shi ma ya rabu da ita. Sun kawo Babangida daidai shagon da zai amshi ɗinkin. Hamma Sagir ya tsaida motar, Babangida na shirin sauka ya dakatar da shi, ya ɗebo kuɗi masu yawa ya juya ya miƙa wa Babangida ya ce, "Ga kuɗin ɗinkin Umman to." Babangida ya ɗan zaro idanu ya ce, "Hamma Sagir, ai Umma ta bani kuɗin, ka gan su ma a aljihuna," ya faɗa yana ƙoƙarin ɗebo kuɗin a aljihunsa, sai ya dakatar da shi ya ce, "Ka mayarwa da Umma kuɗinta, ka karɓo mata da waɗannan." Tilas Babangida ya karɓa yana godiya. Ya fice daga motar. Hamma Sagir na ƙoƙarin yin kwana suka haɗa ido da Husaina, ta galla masa harara da idanunta inda shi ma ya balla mata harara da nasa idanun. A ƙoƙarinsa na yin kwana wata mota ta yo da mugun gudu kamar za ta tashi sama, cikin ƙiftawar ido ta banke motar Hamma Sagir da mugun ƙarfi. Kafin ka ce me gaba ɗaya motar ta fara wani irin gangarawa a gefen titi kafin ta kife da Hamma Sagir da Hassana da Husaina a ciki. A gigice Babangida ya wayoyo dab da zai shiga shagon ɗinkin cikin matuƙar gigicewa da ruɗewa. Da fita hayyaci ya ɗora hannu a ka ya ƙwala wani mugun ihu da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ihun Babangida ne ya fito da mazan da ke cikin shagon da gudu don ganin me ke faruwa. Da hanzari suka isa ga motar inda da ƙyar aka zaƙulo su. Babangida banda kuka cikin gigita ba abin da yake yi. Sanda aka ciro ƙarƙashin motar Hamma Sagir da Husaina a sume suke, jikinsu duk jini saboda ciwukan da suka ji, amma ita Hassana babu ko ƙwarzane a jikinta illa matuƙar buguwa da ta yi a ƙafafunta da cikinta. Kuma bata suma ba, sai dai da ƙyar take iya buɗe idanunta, bakinta yana ta motsi tana ambaton Allah. Babangida ya kanta hawaye sharaf-sharaf yana ambatar sunanta, ya kama ta ya rungume ta a jikinsa yana ta kuka. Cikin zafin ciwo mai ratsa ƙwaƙwalwa ta yi magana a hankali, sai da Babangida ya sa kunnensa a kan bakinta sannan ya ji abin da take iya faɗa. Muryarta bata fita sosai take ambatar Hamma Sagir da Sisina, "Ku duba min su, Allah ya sa babu abin da ya same su." Babangida na matuƙar kuka ya ce, "Sista, ga su nan, ga su a gefenmu, ba su cikin hayyacinsu." Ta rintsa idanu, hawaye ya ɓulɓulo kamar bakinta na motsi take furta, "Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mutane ne suka sunkuyo kan Babangida yake zaune rashe-rashe rungume da Hassana a jikinsa. Can gefe kuma sun janye Hamma Sagir da Husaina. Ɗaya daga cikinsu ne yake tambayar Babangida, "Ka san su ne?" Cikin kuka Babangida ce, "Yayyina ne." Ya ce, "Subhanallahi, to ya kamata mu yi hanzarin kai su asibiti. Kaga waɗancan sun zub da jini da yawa sosai. Nambar waya za ka bamu mu kirawo a gidanku." Babangida da ke faman kuka ya kasa magana saboda shi gaba ɗaya kansa ma ya kwance. Ya kasa tuna nambar kowa sai Hassana ce cikin matuƙar ƙarfin hali ta jawo kunnen Babangida. Daidai bakinta Hassana ta jawo kunnen Babangida. Cikin murya da bata fita sosai ta ce, "Ka ba su nambar Hamma Suleiman kaji." Yana kuka ya tallafe fuskar ta ya ce, "Kaina ya kulle, ba zan iya tuna nambar ba wallahi. Sannu sannu kin ji." Ya kuma fashewa da kuka a hankali, ita ma hawayen ya ratso idanuwanta ta kuma cewa cikin ƙaramar murya, "Ka daina kuka Babangida, karɓi wayar a hannunsu, na gaya maka nambar sai ka kira shi. Nambar tana kaina, na haddace ta." Da sauri Babangida ya amshi wayar hannun mutumin. Hassana na faɗa masa nambobin da ƙyar yake iya dannawa saboda hawayen da ke shatata sun hana shi ganin madannan wayar sosai. Har ya gama sawa ya danna kira, ta daɗe tana ringing kafin Hamma ya ɗaga. Cikin nutsatsiyar muryarsa ya yi sallama. Cikin yanayin tashin hankali Babangida ya kuma fashewa da kuka ya ce, "Hamma Suleiman, mun shiga uku. Wayyo Allah na." Hamma Suleiman da ke zaune a ofis ɗinsa suna tattaunawa shi da Hamma Aminu akan ɗaurin auren.
Ya ji muryar Babangida cikin yanayin kuka, cikin ruɗewa yake tambayar Babangida abin da ya faru, amma ina, Babangida ya kasa magana sai kuka yake yi. Sai mutumin ne ya amshi wayar ya yi wa Hamma Suleiman bayani, ya kuma faɗa masa inda abin ya faru. Ƙarshen gigicewa Hamma Suleiman ya gigice, cillar da wayar ya fusgi hannun Aminu yana ta maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu, ɗauko motar ka mu hanzarta. Subhanallahi, wala quwwata illa haula wala quwwata illa billah." Aminu da ya fahimci zancen shi ma a ruɗe yake gaba ɗaya. Hamma Suleiman ya shiga motarsa ya tashe ta da mugun gudu, yayin da Hamma Aminu shi ma ya shiga tasa ya rufe masa baya. Cikin mintoci kaɗan suka isa gun saboda gudun da suka tafka da matsanancin gudu. Suka buɗe motocin suka fito, mutane cike dankam a gurin ana jajantawa. Mai motar da ya banke su kuwa ko tsayawa bai yi ba, ya gudu dama. Hamma Aminu ya yi kansa Husaina yana kallon yadda goshinta ke fidda jini tana kwance sambal a sume, ga Hamma Sagir shi ma jikinsa duk jini da hannunsa da ke karye, ko alamun numfashi babu a jikinsu. Hannu kawai Aminu ya ɗora a ka ya faɗi a gabansu yana zub da hawaye da ambaton Allah. Shi ko Hamma Suleiman gun Hassana da Babangida ya yi da sauri ya tarairayi Hassana da ke jikin Babangida, ya ɗago ta cikin tsananin ciwo ta buɗe idanunta ta kalli Hamma Suleiman. Sai ta kamo hannunsa hawaye zubo mata, a hankali take ƙoƙarin nuna masa inda su Husaina suke. Ta ce, "Hamman mu ka zo. Hamma, na kasa tashi in taimaki Sisina da Hamma Sagir. Ina ji ina gani ƙafafuwana sun kasa motsi Hamma. Don Allah ka taimaka musu Hamma Suleiman." Wani irin ciwo ya murɗe ta, ta rintsa idanu, zufa na yanko mata cikin yanayin azaba ta ce, "Ina jin kamar ana sossoka min wuƙa a cikina. Amma kar ka damu da ni Hamma, ka je ka fara kula min da waɗancan mutanen masu daraja a zuciyata. Don Allah Hamma." Hamma Suleiman dai ya zama mutum mutumi, ko motsi ya kasa banda zuba mata ido da ya yi cikin gigita. Da kiɗima da wani ciwo ya murɗe ta, kafin ka ce mai tasume a jikin Hamma Suleiman ita ma. Ba shiri Hamma Suleiman ya sunkuce ta yi mota da ita, haka Babangida da Aminu suka saka Husaina a mota, mutum biyu suka ɗauko Hamma Sagir. Shi ma aka sashi, Allah ne kaɗai ya kai su asibitin nan lafiya saboda mugun gudun da suka yi. Federal Teaching Hospital suka je na Gombe, babban asibitin garin nan. Hamma ya nufa ya kai su, nan da nan aka karɓe su a emergency, likitoci suka fara aiki a kansu na hanzari. Hamma Aminu da Babangida idanuwansu har sun kumbura saboda kuka, shi ko Hamma Suleiman ya kasa kukan. Hawayen ya ƙi zubowa sai dai kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo yake yi. Banda sintiri babu abin da yake yi, ya kasa zama. Babangida ne ya taso ya riƙe shi. Fuska duk hawaye ya ce, "Hamma Suleiman, a kirawo Baba da Umma a faɗa musu abin da yake faruwa." Sai Hamma Suleiman da idanunsa suka yi jajir ya ɗago kansa. Ya dubi Babangida ya ce, "Ba na son hankalinsu ya tashi ne. Mu ɗan bari mu ga abin da hali zai yi ko?" Hamma Aminu ya taso ya dafa kafaɗar Suleiman ya ɗan share hawayen fuskarsa ya ce, "Ya kamata a sanar da su Hamma. Ɓoye musu ba shi da wani amfani." Hamma ya bi Aminu da ido kamar zautacce saboda gaba ɗaya kansa ya ɗauki zafi ya ce, "Ba zan iya kiran Baba ko Umma ba a wannan yanayin ba. Aminu, ina tsoron kar wani abu ya faru ga iyayenmu." Hawaye ya kuma ɓallewa Aminu da Babangida. Cikin hawaye Aminu ya ce, "Babu abin da zai faru da yardar Allah. Fatan mu Allah ya tashi kafaɗunsu, bari na je gidan na ɗauko Umma da Baban kawai." Aminu ya juya ya tafi, shi kuma Babangida ya ja hannun Hamma suka zauna kan kujerun da ke reception ɗin gurin. Babangida ya ɗora kansa kan kafaɗar Hamma Suleiman yana ta zub da hawaye, yayin da Hamma Suleiman ya runtse idanu yana ambaton Allah a zuciyarsa tasa cike da matsanancin tsoro. Awa ɗaya bayan haka sai ga asibitin ya cika sosai, 'yan uwa da abokan arziki kowa ya zazzo tsakanin dangin su Hassana da na Hamma Sagir. Cikin ƙalilan ɗin lokaci labarin haɗarin ya baza ko'ina. Hamma Aminu da kansa ya ɗauko Baba da Umma zuwa asibitin, kowa cikin tashin hankali, wasu na kuka wasu na tagumi. Yaya Abdulrahman kuwa daman tun a safiyar rana yake fama da yawan faɗuwar gaba da zazzaɓi, shi ma jikinsa ne yake bashi wani mummunan abu zai faru, shi yasa yake kwance a ɗakinsa ya kasa fita ko ina. ‘Yar wayar ma da yake wa Husaina ranar kwata-kwata ya kasa yi mata, hannunsa ya masa nauyi wajen danna wayar kanta. Birgima kawai yake daga hagu zuwa dama a kan bed ɗinsa. Wayar da ya Safwan ya yi wa Momi Aisha ita ce ta sa Momin cikin tashin hankali da dabarbarcewa. Da gudu ta nufi ɗakin Abdulrahman da banka ƙofar ta shiga a gigice. Ganin ta shigo a wannan yanayi ya sa Abdulrahman ya miƙe zaune. Yana zara ido, ƙirjinsa na tsananin bugawa ya ce, "Lafiya Momi, me ya faru?" Hannunsa ta fincika da faɗin, "Taso Abdul, ba lokacin magana ba ne yanzu.
Subhanallah Abdul, maza ka kai mu babban asibiti, akwai matsala. Duk yadda ya so ta yi masa bayani kasawa ta yi, sai hawaye take zubarwa masu tsananin zafi. Tunani iri-iri ya dinga yi har suka je asibitin. Momi na kuka, shi ma jikinsa banda rawa babu abin da yake, tun tuƙin ma da ƙyar yake yi. Suna shiga reception ɗin ya ga danginsu danƙam duk a gurin, wasu na kuka wasu na addu'o'i cikin gigicewa. Da sauri Momi ta nufi Umma da ke zaune da carbi a hannunta, ta rungume ta tana hawaye ta ce, Umma, yau kuma da abin da muka tashi a zuri'armu kenan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma fashewa da matsanancin kuka. Umma ta share hawayen fuskarta ta ce, to ya za mu yi Aisha, ƙaddara ta riga fata, sai dai kawai mu yi addu'a Allah ya taƙaita wahala. Muryar Yaya Abdulrahman ta karaɗe gurin, cikin gigita yake tambayar abin da yake faruwa. Ganin hawaye a idanuwan mutane, ga mama da antin Nafisa su ma sai kuka suke. Babangida ya taso da gudu ya faɗa ƙirjin Abdulrahman yana kuka. Ya riƙe shi a jikinsa yana tambayarsa menene ya faru. Cikin kuka Babangida ke cewa, ya Abdulrahman, Hamma Sagir da Sisters Twins sun yi haɗari. Maganar ta daki kunnen Abdulrahman da ƙarfi, ya hau girgiza Babangida yana faɗin, me kake faɗa ne Babangida? Wace irin magana kake yi? Sai kuma ya saki Babangida ya nufi Baba da ke zaune ya rabka tagumi. Ya tsuguna gabansa ya kama hannayen baban ya riƙe, jiki na rawa idanu na jujjuyewa ya ce, Baba, ka ji abin da Babangida ke cewa kuwa? Baba, ƙarya yake yi ko? Baba ya maida hawayensa da ke ƙoƙarin ɓullowa ya ce, ka yi haƙuri Abdulrahman, babu yadda za mu yi da ƙaddarar 'yan uwanka da abokinka. Suna cikin wani hali, ka yi musu addu'a kawai. Sai ganin Abdulrahman suka ya faɗi daga tsugunan ya sume. Wuri ya ƙara rincaɓewa da koke-koke, da ƙyar aka samu ya farfaɗo. Yana dawowa hayyacinsa shi ma ya dira nasa kukan. Ya dage yana son ganinsa a taimaka mishi a nuna masa su. Likitoci suka ce aikinsu suke, a jira su. Kasancewar Hamma Sagir da Husaina sun zub da jini da yawa, sai aka ce za a yi musu ƙarin jini. Aka je aka gwada aka samu na Hamma Suleiman da ya Abdulrahman da ya Safuwan ya yi daidai. Sai aka ɗibi nasu aka jona musu, sannan aka yi musu treatment ɗin raunukan jikinsu. Hamma Sagir har da karaya a hannunsa na hagu, shi yasa aka ɗaura hannun. Har dare Husaina da Hamma Sagir ba su dawo hayyacinsu ba, sai Hassana ce kawai ta dawo hayyacinta. Ta farka da ambaton Allah a bakinta, sannan ta fara kiran sisinta da Hamma Sagir ɗinta. Ɗakin da aka saka Hassana a ciki aka saka Husaina. Kowa gadonsa daban, yayin da ɗakin Hamma Suleiman ya kasance daban, Hamma Sagir ya kasance daban da nasa tunda shi namiji ne. Ɗakin Umma da Baba ne kawai a ciki, su ma ɗin da ƙyar doktoci ya bar su suka shiga. Ragowar jama'a duk suna waje. Umma da Baba suka yi kan Hassana da ta farka a sukwane. Da ƙyar take iya buɗe idanunta tana duban mahaifanta da ke gabanta. Sai jera mata sannu suke yi, ta miƙo hannunta tana so su kama, da hanzari su duka suka kama hannayenta suka riƙe. Ta buɗe baki a hankali ta ce, Umma na, babana. Umma ta kasa magana saboda tsananin tausayin ‘yarta, sai baba ne ya yi ƙarfin halin amsawa ya ce, sannu Hassana, Allah ya ba ku lafiya. Maganar baba ta sa ta tuna cewar da su Hamma suka yi haɗarin, ta yi ƙoƙarin miƙewa zaune amma ta kasa saboda yadda ƙafafuwanta da cikinta suke mata azabar zafi da raɗaɗi. Baba ya saurin kama ta yana cewa, menene Hassana, wani abu kike so? Ta runtse idanu, hawaye ya samu nasarar fitowa ta ce, Baba, ‘yar uwata da Hamma Sagir suna ina? Sai Umma ta ɗan matsa tana nuna mata Husaina ta ce, kin ganta can tana bacci, shi ma Sagir yana cikin ƙoshin lafiya, ki kwantar da hankalinki kin ji. Ta ɗaga wa Umma kai, sai ta kuma kamo hannun baban ta ɗora a kan cikinta ta ce, babana, kai min addu'a, ciki na ke ciwo sosai kaji. Sai kuma ta kalli Umma ta ce, Umma, sai nake jin kamar ba zan kuma takawa ba, ƙafafuwana kamar ba a jikina suke ba. Umma ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, da yardar Allah za ki ƙara takawa Hassana, zafin ciwo ne kawai, za ki warke kin ji. Ta yi wa Umma wani irin murmushi ta rufe idanunta kamar mai bacci. Umma da Baba suna ta yi mata addu'a, sai bayan minti 2 ta kuma buɗe idanunta ta kalli Umma ta ce, Umma na, ɗazu jini yana ta zuba a jikin sisina da Hamma Sagir, amma na kasa tashi na taimaka musu. Umma ta fashe da kuka ta rasa me za ta ce. Sai baba ne ya dubi Umma ya ce, don Allah ki daina kukan nan haka kin ji, addu'a ita ce mafita ba kuka ba. Sai Hassana ta ce, Baba, haka baban gida ma ya yi ta kuka fa, ka ce musu su daina kuka don Allah. Umma ta yi shiru ta daina kukan. Sai baba ya shafa kanta Hassana ya ce, zan gaya musu kowa ya daina kuka, rufe idanunki ki yi bacci ki huta. Sai ta murmushi ta ce, ba zan iya bacci ba babana, da ƙafata za ta iya takawa da na tashi na yi alwala na yi sallah.
Na roƙa wa Hamma Sagir da Sisina lafiya, tunda ni tuni na samu sauƙi. Baba ya ƙura mata ido jin ta ce ta samu sauƙi, yana saƙa abubuwa da yawa a zuciyarsa. Hawaye ya ji ya ciko idonsa, amma ya yi hanzarin mayar da su. Sai dare sosai ya bada damar shiga ɗakin. Lokacin Husaina ita ma ta farka, sai dai babu wani raɗaɗin ciwo a tare da ita, sai kanta da ke sarawa kamar ya cire, ga bandeji na nannaɗe mata kanta zuwa goshinta inda ya fashe. Kuma tunda ta farka Hassana ce a bakinta tana ambatar sunanta, har sai da aka nuna mata Hassana. Duk da haka ƙin zama ta yi a gadonta, ta dawo gadon Hassana ta rungume ta tana duba jikin Hassana da faɗin, "Allah ya sa dai baki ji ciwo ba, rabin raina." Hassana ta yi murmushi tana kallon ahalin ta da suka cika ɗakin. Ta ɗago hannunta tana shafa goshin Husaina ta ce, "Sannu Sisina, da ina da dama da na cire ciwukan jikinki sun koma jikina." Wal tari ya taso mata sosai, ta kasa ƙarasa maganar, sai hannu ta ɗaga wa Hamma Suleiman alamar ya zo kusa da ita. Da hanzari ya matso gare ta, tarin ya tsagaita. Da ƙyar ta ce, "Hamma Suleiman, ina son in sha ruwa amma kuma ba zan iya sha ba." Ya riƙe hannunta ya ce, "Saboda me?" Bata ba shi amsa ba, ta kuma cewa, "Ina ya Abdulrahman?" Abdulrahman da ke gefe ya matso kusa da Husaina yana cewa, "Gani nan rabin ranmu. Sannan Allah ya baku lafiya." Ta yi murmushi tana kallon Husaina da Abdulrahman ɗin ta ce, "Ka yi haƙuri ya Abdulrahman." Ya ce, "Haƙurin kuma, haƙurin me zan yi?" Sai bata bashi amsa ba, ta kuma juyawa ta kalli Hamma Suleiman ta ce, "Na roƙe ka Hamma Suleiman, ku kai ni na ga Hamma Sagir ko kuma ku kawo min shi na ga lafiyarsa." Tana rufe baki ƙofar ɗakin ta buɗe, sai ga Hamma Sagir ya shigo yana takawa a hankali. Hannunsa da ya karye a ɗaure, ya yi wata irin zurmawa kamar ba shi ba. Bayansa Mama da Anti Nafisa ne da Hamma Aminu da Baba. Daman suna can ɗakin da yake, kuma tun bayan farkawarsa shi ma yake nacin a kawo shi ya ga suwitinsa. Har kuka ya shi ne doctor ya bada damar a kawo shi ya ganta ɗin. Shigowarsa ya yi daidai da ɗagowar Husaina, zumbur ta miƙe ta nufe shi yana takowa tana nufarsa. Tana zuwa dab da shi kawai ta sa hannu ta damƙi kwalar rigarsa ta cakume, cikin masifa take zazzaro masa idanu tana jijjiga ƙirjinsa ta ce, "Nan ma ka biyo mu ne ka ƙarasa mu? To ta Allah ba taka ba, azzalumi, ka je ka yi shaye-shayen ka ya gaya maka ƙarya, shine ka kwashe mu a mota za ka kashe mu ko?" Gurin ya tsit, an rasa mai magana, kowa ya zuba musu ido yana kallon su. Baba yana so ya yi magana amma kamar an ɗaure masa baki, sai shi Hamma Sagir ɗin ne yake mata wani irin kallo, idanunsa a juye da tsantsar ɓacin rai. Cikin wata shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Sake ni, sakar min wuya," yana kallon hannayenta da ta ci kwalarsa da su. Ita ma cikin ɓacin ran da hargowa fita daga hayyacinta ta ce, "Ba zan sake ba, dole ka fita daga ɗakin nan, ba za ka ƙarasa gare ta ba." Da ƙarfi suka ji Hamma Suleiman ya ambaci "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hakan ta sa suka waiwaya, dukansu ganinsa suka yi riƙe da Hassana, idanunta na ƙoƙarin ƙaƙƙafewa. Sai miƙo wa Hamma Sagir da Husaina hannu take yi. Wata irin bangaza Sagir ya yi wa Husaina, ya fincike wuyansa a hannunta ya nufi Hassana a gigice, yayin da Husaina ta rufa masa baya da gudu ita ma. Suka fara turereniya ita da Sagir, kowa na yunƙurin fara isa ga Hassana. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku Hassana da Usaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Kuna jin yadda take kayawa, abin tausayi, ga dai 'yan biyun sun samu hatsarin mota, ga kuma halin da suke ciki. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kasance. Shin me yake damun Hassana, sannan kuma wani irin gigita ne haka? Ku ci gaba da bibiyan mu, muna godiya sosai. Khadijat Inyas Balarabe take tare da ku cikin wannan daddaɗan labarin mai taɓa zuciyar mai sauraro. Ni ma kaina zuciyata ta taɓu kuma na karaya da jin abin da ya faru da wa'innan kyawawan 'yan biyu. Ni dai ina roƙon Allah, Allah ya ba Hassana lafiya kuma Allah ya sa ta rayu. Muna godiya sosai.